Amurka ta amince da shirye-shiryen harin Iran, amma Trump bai yanke hukunci ba har yanzu. Rahotanni masu tayar da hankali na fitowa daga Gabas ta Tsakiya da kuma Washington. Tashar talabijin ta Isra'ila, wato Channel 15, ta rawaito cewa a ranar Alhamis ƙasar Amurka ta amince da wasu muhimman tsare-tsaren aiki da kuma wuraren da za a iya kai wa hari a cikin ƙasar Iran. Majiyoyin da suke kusa da lamarin sun bayyana cewa an kammala tsara yadda za a gudanar da harin, tare da tantance muhimman wuraren da za su iya zama makasudin farmakin idan har shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin fara kai harin. Sai dai duk da wannan shirin da aka ce an amince da shi, rahoton ya jaddada cewa har yanzu Trump bai yanke hukunci na ƙarshe ba. Ba a tabbatar ko zai bayar da umarni ba, ko kuma yaushe hakan zai faru idan har zai faru. Wannan mataki dai na nuna cewa ana cikin wani yanayi mai cike da tashin hankali tsakanin Amurka da Iran. Amincewa da tsare-tsaren hari ba yana nufin an fara yaƙi kai tsaye ba ne, amma yana nuna cewa Amurka ta shirya tsaf idan har ta ga ya zama dole ta ɗauki matakin soja. Masana harkokin tsaro na cewa irin wannan mataki yana zama kamar saƙon gargaɗi. Wato ana son a nuna wa ɓangaren da ake takun saƙa da shi cewa mun shirya. Hakan kan zama wata hanya ta matsa lamba a siyasa da diflomasiya. A gefe guda kuma, rashin yanke hukuncin na ƙarshe daga Trump yana nuna cewa ana ci gaba da auna ribar mataki da kuma asararsa. Duk wani hari kan Iran zai iya haifar da martani mai zafi, ba kawai daga Iran ba, har ma daga ƙawayenta a yankin. Idan aka duba tasirin hakan, yankin Gabas ta Tsakiya na iya sake fadawa cikin rikici mai faɗi. Hakan na iya shafar farashin man fetur a duniya, kasuwanni da kuma tsaron ƙasashe na makwabta. Wasu na ganin wannan shiri na iya zama wata dabara ta siyasa domin ƙara matsin lamba kan Iran ta amince da wasu buƙatu. Wasu kuma na ganin cewa idan aka ɗauki matakin soja zai iya jawo dogon rikicin da ba a san ƙarshensa ba. A halin yanzu duniya na kallon abin da ke faruwa da idon basira. Shin Trump zai bayar da umarni, ko ko wannan shiri zai tsaya ne a matsayin gargaɗi kawai? Abin da ya tabbata shine an riga an tanadi shiri, an riga an tantance wurare, an riga an tsara yadda za a aiwatar. Abin da ya rage kawai shine kalma guda daga shugaban ƙasa, kalmar da za ta iya sauya yanayin siyasa a yankin, kalmar da za ta iya tada sabon babi na rikici, ko kuma kalmar da za ta dakatar da komai ta hanyar komawa teburin tattaunawa. Yanzu dai kowa na jiran mataki na gaba daga Washington. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku cikakkun bayanai da zarar an samu sababbin abubuwa. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.